Gidan Barau, ni Kwankwasiya jini na ce. Sannan na gaya ma Barau ko a baya na ce ma Barau ya taimaka. Kuma da na ji akwai wanda ya cire min hula. Ai duk wanda ya taba kan nan, ina tabbatar maka sai na tayar da aljanun da ba zai manta ba wallahi. Saboda cire wannan jar hula a gona wallahi danja ne. Dole in jinjina wa mai girma gwamna na, in ƙara jinjina mar, in ƙara jinjina mar, domin ya zama katafila sarkin aiki, kuma ya zama kan ɗaki sai an taru. Buhun ƙasa a tashi a barka, tunjin babban guga ɗaya cika tulu 10 na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da yake tafi da ni shine dole in jinjina wa mai girma gwamna na, in ƙara jinjina mar, in ƙara jinjina mar, domin ya zama katafila sarkin aiki, kuma ya zama kan ɗaki sai an taru. Buhun ƙasa a tashi a barka, tunjin babban guga ɗaya cika tulu 10 na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma Abba Kabir gida gida, gwamnan Kano, kuma 4 plus 4 da yardar Allah. Na zo in jinjina mar ga yadda ya gwangwaje 'yan Kano da mota, kuma yadda yake gwangwaje jihar Kano da ayyuka iri-iri, kowa yake gani. Saboda duk wanda ya shigo jihar Kano, ina tabbatar maka sai ya ce Kano ta gyaru.
Wannan abun shine ayyukan gwamna?
To ka zo ka gani mana yanzu. Yanzu sai ka kwanta a ƙofar gida da wayarka, kana bacci ka kwanta da ita, ba wanda zai ɗauke ma. Amma da ina tabbatar maka da cewa billahi la ilaha illa Kano, in ka shigo Kano, ina jin tun daga kan gadar nan ta Na'ibawa za ka fara jin warin wiwi a lokacin gwamnatin baya. Amma yanzu kana ganin Kano ta gyara tsaf, ko ina daɗi ake ji, ana yaban gwamna, ana gode masa.
Amma a baya an ji ka kana korafi akan wannan gwamnatin fa, ta kasa taimakawa 'yan Kano ɗin ma bare ta taimaki al'umma.
Ni korafi da nake yi, ina korafi ne akan kabinet ɗin gwamna. Amma duk wanda ya ji ne zai ɗauko tariyar baya. Ban taɓa korafi akan gwamna ba, domin na san gwamna na adali ne, gwamna na mai nasibi ne, gwamna na mai tarbiyya ne, kuma gwamna na mai haƙuri ne, mai yafiya. Kuma gwamna na aiki ya zo yi, ba wai aika aika ba. Wallahi tallahi duk wanda ya san wannan gwamnan ko ya korafi a kansa, to ina tabbatar maka ya kamata a je a duba kwakwalwarsa.
Yanzu wannan abin da gwamnan yake shikenan ya biya ku, rigima ta ƙare?
A'a, ai shi gwamna ya biya. Ina tabbatar maka gwamna ya biya. Kuma kabunan ɗin gwamna ma yanzu ta tabbatar akwai masu aikin. Dama ai ba dune bara gurbu ba, amma bara gurbin suna da yawa a ciki. Yanzu ka ɗauko zuwa ika ce bara gurbu ne, ka ɗauko SA makabarta Alhaji na gore ka ce bara gurbu ne, ai ba bara gurbu bane, kowa ya sanya suke ƙoƙari a ciki.
Me ka amfana da shi ne wai kai kake wannan tada jijiyar wuyar?
Na amfana da godiyar Ubangiji na, kuma na tabbata addu'a ta ce ta ci, domin Allah ya bani mai girma Abba Kabir Yusuf, shine halattaccen gwamna na a jihar Kano, wanda nake ji da shi, kuma ina da yakinin adali ne, kuma yana adalcin.
Har kana ji da Abba Kabiru Yusuf ɗin ka tafi gidan Barau?
Ai ni gidan Barau, gidan Barau, ni Kwankwasiya jini na ce. Sannan na gaya ma Barau ko a baya na ce ma Barau ya taimaka. Kuma da na ji akwai wanda ya cire min hula, ai duk wanda ya taba kan nan, ina tabbatar maka sai na tayar da aljanun da ba zai manta ba wallahi. Saboda cire wannan jar hula a gona wallahi danja ne, ba za ta taba ciruwa ba wallahi.
Kenan gwamna ya gaza yi maka kuma shi yasa ka tafi gidan Barau saboda yana karɓar 'yan Kwankwasiya.
Ai ni gwamna ya gama min komai. Kuma gwamna me zai, duk wanda kaga ya kai ya je can, ka ƙyale shi, ka zuba mar ido. Ai kama ishara din gidan Murtala ne, ina tabbatar maka zai dawo inda yake da. Kuma abin da zan ƙara gaya ma shine, ni mai girman Abba Kabiru su yi mun, amma abin da nake so ku gane, shi butuli shine yake manta halacci. Ni na ce Barau ya taimaka, kuma ba wai zuwa ne ɗauko tallan Barau dan in tallata Barau in ce Barau ya fi gwamna ba, a'a, ni ba wannan maganar nake ba. Gwamna na daban, Barau daban.
Biyan buƙatar ka ce ta kaka gidan Barau kenan.
Wallahi ba biyan buƙata ta bace, kira na akai naje, kuma duk wanda ya gani naje, ba wanda ya kalli cewar an cire min hula. Ni ba irin mutanen nan ba ne da za su je wai kwaɗayi ija mutum ka je a cire maka hula ka wajen saboda kana kwaɗayin wani abin duniya. Ni abin da nake buƙata aiki a jihata, kuma ana yi, sai me gane mun. Kuma ina tabbatar maka zaɓen ciyamomi ma da za a yi, za ka ga yadda za a yi da su wallahi. Ka zuba ido ka gani. Ai yanzu tantance da aka yi da, ai mun yi tunanin ba za a fara tantance masu adalci ba ne wanda za su yi mana adalci. Kuma sai gashi Madugu da kansa, da kansa Madugu da kansa, mai girma Abba Kabir Yusuf suke tantancewa da kansa. Idan wallahi baka tantance Kano ma, wallahi ka tafi.
An ce wai ka hango ana Barau ɗin yana raba kayan aiki ne na 'yan Kano ɗin, shi yasa kai ma ka lallaba ka tafi can.
Allah na tuba, yanzu kayan aiki nake nema dan jarida, in ban da kuma da jin kwakwaf. Ga gidana, gidan Abba Kabir Yusuf, gida mai daɗi, gida mai AC, gida mai ni'ima, gidan daraja. Alhaji, kai da kankan ka shigo Kano ka san ka zo ni'ima, kuma kawai sai in tsallake nan tafi neman kayan aiki can. A nan din me ba za a yi mu ba? Ni da nake da Oscar ko Fotu, ni da nake da Tijjani Gandu, duk a ce na tsallake nan wajen na tafi waje a can za a je a yi mun. Ga wanda zan kai kuka na nan su mun.
Wai an ce motocin ma da aka bayar ba wai sabbin motoci bane ba, kawai suna suka fenti aka yi musu.
Ai da jiya da yau mai rabon ganin su shi zai gani. Ai da mota a to ake tsoho.
Waye zai ki tsoho? Mutum ya ki tsohon mana. Kuma ai da wani lokacin da sabon gini gware ya ban a je tsohuwar mota ce ma, kuma wallahi sababbi ne katakar aka ba su. Kuma na ji daɗi da aka taimaka aka bai wa'annan mutanen. Wallahi an yi lissafi a nan wajen, ƙwaƙwalwa ta yi aiki.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, mai girma gwamna, Allah ya maka albarka. Babanmu, jagoranmu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya maka albarka. Kuma Oscar 442, ina daɗa miƙo ma jinjina ta da godiya. Kuma ina miƙo jinjina da godiya ga Tijjani Gandu, shugaban mawaƙa na jihar Kano gabaki ɗaya. Ko da hanci kake waƙa, shugaban ka ne. Sannan ina godiya ga Zawa'i, ina godiya ga SA makabarta Alhaji na Goda. Allah ya ƙara muku daraja, kuma Allah ya taimaki jihar Kano da ƙasa ta Najeriya baki ɗaya. Allah ya biyo Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan ƙasa ta Najeriya.